Wata matsala da nake so in tattauna. Wannan matsalar ita ce matsalar da take da alaƙa da iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dalilin da yasa nake so in yi magana a kanta, wani dalili ne kawai ƙwaya ɗaya, wanda in inda matsalar take ba a ɗauki mataki ba, to zai buɗe ƙofar fitinar da za ta fantsama ta yadda kuma ba za a iya magance fitinar ba in ta fantsama. Wanda suke bibiyar social media za su ga kwanan nan akwai wani wanda ya fito, wanda asalinsa aka ce area boy ne. A yadda nake ji, an faɗi cewa a jihar Sokoto a yana dai waɗanda ake ganin su haka. To sai Malam Musa Luko sai wata magana wacce ta shafi wannan janibin, to sai ya fito tare da makami da komai yake bayanin cewa zai tafi kan Malam Musa Lukuwa. So abin da nake so, akwai matsala ta cikin gida, akwai matsala ta waje, sawa'un a musulunci ko a cikin gidan sunna. Idan a musulunci ne matsala, wasu suka taso daga waje za su yi kanku, to dole ko kuna da rigimar cikin gida ku ajiye ta, ku dumfari rigimar waje. To kazalika akwai rigima ta cikin gida ta sunna. Yadda na kalli abin da faɗi, da yawa wasu ba haka suka kalli abin ba. Dan na ga kamar akwai inda suke murna cewa alhamdulillah, tunda su Malam Musa Luko suna da wata matsala da wasu, to Allah ya kawo inda za su yi maganin su. Ba ta wannan fuskar na kalli matsalar ba. Ta fuskar da na kalli matsalar, ababe ne kamar haka. Abu na farko, Professor Mansur, shekaru da suka wuce da dama a baya, wasu sun taɓa shiga ɗaki suka sa kwamfuta, suka yi murya irin tashi, suka faɗi maganganun banza akan iyayen ma'aiki. Wannan yasa a wannan lokacin aka halatta jinin Profesa Mansur, wanda an zo har gidansu a lokacin da niyyar a kashe shi, ba a same shi ba, aka samu ƙanin shi, aka wa inda aka samu ƙanin kaca-kaca, aka yi masa raga-raga. Sai daga baya ta bayyana cewa wannan maganar Profesa Mansur bai ma taɓa yin ta ba. Wannan muryar da aka fitar a madadin shi, zauna aka yi da kwamfuta aka creating ɗinta, aka ce shi ya faɗa, ba don kuma don a kai kanshi a halatta jinin shi. Abu na biyu shine, kwanaki akwai wani bawan Allah mahauci, ana ce masa Usman, wanda mun yi program a kan shi. Gaddama ce ta haɗa jayayya, kuma asalin abin da ya haifar da jayayyar, wani almajiri ne ya zo cewa a bashi dan annabi. Sai shi ya ce idan za a yi bayar da abu, dan Allah ake bayarwa. Wannan kuma kaga wannan matsala ce ta aƙida. Mu a gurinmu, manzon Allah yana da haƙƙi na biyayya ne, Allah ne kaɗai ke da haƙƙin bauta. An gane? Kaga matsala ce ta aƙida. To daga wannan maganan cewa dan Allah ake cewa in za a nemi abu, saboda Allah ne ya ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah wanda kuke tambayar junanku da shi akan abu. Wane kai dan Allah, wane ka bari dan Allah. Shi yasa sallah saboda ibada ce, in za a yi dan wa ake? Kadalika ma dama sadaka ibada ce, in za a yi sadaka dan wa ake? To daga wannan cewa in za a ce a yi abu na ibada, dan Allah ake cewa a yi, daga nan sai rigima ta kaure. Daga nan sai aka halatta jinin shi Malam Usman. Wannan abin ya kai ga ƙarshe aka kashe shi a matsayin cewa ya zagi annabi. Wannan kowa ya san abin da ya faru a Sokoto. Sai da muka zo maka mai gidauniya, muka taimaka mai da matsalar ta bayyana. Shi yasa muka ce wannan ƙofar in aka buɗe ta, wane in yana tuhumar wane kawai ce kaza ne, ba tare da bincike wasu su ɗauki mataki, to matsalar za ta iya faruwa. To kwanan nan sai shi Malam Musa Luko sai tattauna matsalar nan, da sai aka samu wasu sun fito a wa'inda a jawabin nashi ma da makami yake bayani a gefen shi da tahadidi, tsoratarwa. To a wannan gaban ne nake so in ja hankalin ita gwamnatin jihar Sokoto. Kwanan nan kowa ya san wata ƙungiya da ta fito wacce ake ce mata Sai Malam. Ƙungiya ce da take da alaƙa da wato a sihirce-sihirce da tsafe-tsafe, wanda gwamnati ta ɗauki dukkan matakin da za ta ɗauka don daƙile su, ta kama na kamawa, masu guduwa suka gudu, waɗanda aka kai gidan yari aka kai su. Kaga gwamnati bata bar abin hannun ɗaiɗaikun mutane ba, ta tashi ta yi abin da ya dace akan wannan ƙungiyar da ta bayyana.
Ƙungiyar Simala. To kiran da muke zuwa ga gwamnatin jihar Sokoto, ba daidai ba ne wanda ba jami'in tsaro ba, ba hukuma ba, ku bar shi ya fito yana ma wani mutum tahdidi tare da ayyana sunansa cewa ga matakin da zai ɗauka a kan shi, ku kasa shiga tsakiya. Malamin da kuka san yana da mabiya, yana da masu goya masa baya, wani ya fito ya ayyana sunansa ya ce sai ya kashe shi, kuma a yi rashin sa'a a irin wannan ɗan tsakanin ko ba shi ba tun da ya faɗa, a wayi gari malamin nan an kashe shi. Anya kuna ganin wannan ƙofar? To inda za ku gane cewa akwai wani abu a ƙasa, da ya ce saboda iyayen ma'aiki ne, Malam Musa ya tattauna wannan matsalar, da ya tashi wajen cewa zai ɗauki hukunci ko mataki, bai tsaya akan Malam Musa kaɗai ba, sai ya tafi hadda kan Malam Murtala Asada, a daidai lokacin da shi kuma Malam Murtala Asada bai taɓa tattauna wannan matsalar ba, ba inda ya taɓa magana a kanta. So abin da nake so hankalin duk wani Ahlus sunna ya dawo, in aka bar su suka afka musu da sunan cewa za su ba iyayen Annabi kariya, da kuma matsalolin da mun saba da mutanen nan da yawa. Ka gani yanzu, ba wai dan Annabi bai isa ba a gurin Allah, ba wai dan bai da daraja ba, a'a, ni aqida ta ce ba a tawassuli da kowa sai Allah subhanahu wata'ala, sai abin da shari'a ta ce ai tawassuli da shi. Ko kuwa? To kaga nan gaba wani da wannan kadai in nace ba a tawassuli da Annabi, yana iya cewa jini na ya halatta, na rage darajar Annabi. Kamar yadda muka tattauna da wani, na faɗa mai, na ce mai, yanzu mai sunanka? Ya ce kaza. Mai sunan babanka? Sai ya faɗa. Na ce, me yasa ba za a kira ka ne Muhammad ba? Yanzu a ka'ida in ina da suna ne, yanzu sunana Musa, sunan mahaifina Yusuf. To Allah ya fi so a kira ni da Musa Yusuf sama da Musa Muhammad, saboda Allah ne ya ba da doka cewa ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu indallahi. Kowa a kira shi da sunan wa? Babansu. Wannan ya fi soyuwa a gurin Allah. So cewa ai dan Annabi ko Allah kamun kaza dan Annabi, ba muna nufin cewa Annabi bai isa ba ne a gurin Allah, isarsa ta wuce haka a gurin Allah. Amma in abu ibada ne, to muna buƙatar kafin ka ɗora mutane a kai, nemo inda Annabi ya karanta ya ce ai haka, ko ba shikenan ba? So waɗanda suke yin munna su daina yin munna. Waɗanda za su ɗauki wannan matakin na kai hare-hare, daga zaran aka bar wannan ƙofar a buɗe, tunda matsala ce ta ilimi, ta riga an buɗe ƙofar da nan gaba duk wanda kuka saba da shi a matsalar da take ta karatu, to ce amfani da wannan matsalar ya halatta jininka. So saƙon da nake da shi akan wannan matsalar, shi sa a nan ƙasar yanzu malamai ya kamata su yi majalisa a tantance wane kalmomi ne in mutum ya faɗe su su ne ɓatanci ga Annabi. Saboda akwai matsalolin da ilimi sun tabbatar da cewa sama da shekara 1000 malamai sun tattauna matsalar nan, amma yanzu a wajen jahilai da wawaye idan ka faɗe ta a gurin su cewa wannan abin cin mutuncin Annabi ne, haka suka ɗauka. Kuma yanzu daga nan fitinan na farawa daga Sokoto, an buɗe ƙofar da duk wani gari waye yake da fahimta iri kaza, eh, wane da wane ne, to ku kai musu hari ku kashe su. Wanda kowa ya san matsayin Dr. Jalo Jalingo a ƙasar nan akan wannan fahimtar, da shi da wasu malamai. Sai a ce to a kai mu wane wa, a kai mu wane hari. Bari ba da misali yanzu. A misalin da zan ba da yanzu, abin da yake rubuce cikin littattafan Ahlus sunna kuma aqidar su ce, shine Abu Talib baban Sayyidina Ali ba musulmi ba ne. Yanzu a gurin yan Shi'a in ka ce Abu Talib ba musulmi ba ne, to su a gurin su zagin Annabi ne. Kuna gane matsalar? Shi yasa wannan matsalar a ilmance yadda take, kaga wannan muktaratu ne min mu'allafati ash-Sheikh Abdullahi Gwandu. Duk ɗalibin da yake da littafin Tazyinul Waraqat nashi, da ya zo lokacin da yake ba da misali yana cewa wa in qad adanahu, idan muka tozarta Shehu Usman muka ki taimakon shi lokacin da ya rubuta Risalatan Nasa'ihi, sai ya ce a fada bi ghairi na Shehu Usman zai fa'idanta da wasu mu ya tashi yaɗa addini. Sai yake cewa ai dama masu karin magana sun ce masa'ibu qaumin inda qaumin masalihu, lokacin da bala'i ya afka ma wasu mutane, lokacin wasu maslaha suke samu da ita. Sai yake cewa walau nafa'at qurba faqad fihi ma dara Abu Talibun ammun nabi wa tarahu. Sai yake cewa walau nafa'at qurba, Da kusanci kadai da wani yana sa ka amfana ko baka ba Allah ba, shine walau na fa'al qurba faqa fihi ma dara Abu Talibun amman nabi wa taraku. Sai ce da Abu Talib bai samu matsala ba. Sai ce waye Abu Talib? Shine amman nabi, ammin annabi. Sannan wa taraku, sai kawo mahaifin Annabi Ibrahim. Kaga yanzu su yan Shi'a a gurin su cewa Abu Talib ba musulmi ba ne, sannan a gwama da baban Annabi Ibrahim, a gurin su wannan zagin annabi ne, cin mutuncin annabi ne ka faɗi wannan. Wannan littafin Firiya da Tafsir ne na Shehu Ibrahim Inyas. Lokacin da Shehu Ibrahim Inyas ya zo tattauna wannan matsalar a mujalladi na 3 a shafi na 63, ƙarƙashin wannan ayan ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, sai Shehu Ibrahim Inyas ya ce nazalat fi Abi Talib. Eh, Shehu Ibrahim Inyas ko? Eh, Shehu Ibrahim Inyas ko? Shi wa shi ne Shehu Ibrahim Inyas. Sai ce ta sauka akan Abu Talib ne hina ma hadaratu wafatu, lokacin da ko inda ma hadaratu wafatu, lokacin da alaman mutuwa ibujuro masa. Yace atahu rasulu, manzon Allah ya zo wajen sa, wa qala lahu, ya ce masa: ya am, ya kai am, qul kalimatun wahida, ka faɗi kalma ƙwaya ɗaya, wa hajju biha laka inda Allah ta'ala, in kafa maka hujja da ita a gaban Allah. Qul la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ka faɗi wannan kalmar. Faja'a Abu Jahalin, sai Abu Jahal ya zo, wa jalasa bainahu wa bainar rasul wa sara yaqulu lahu, da ya zauna wajen annabi sai yana cewa Abu Talib: la targab an millata Abdul Muttalib wa Abdul Manaf, kada ka kyamaci tafarkin Abdul Muttalib da Abdul Manaf, mut ala dini ajdadika, ka mutu akan addinin kakanninka. Falam yaqul Abu Talib kalima, wannan kalmar da annabi yake so ya faɗa Abu Talib bai faɗe ta ba. Fa alaha alaihi rasulullahi, manzon Allah ya naci, fa qala lahu, sai ce masa: wallahi laula al-khawfu, Abu Talib yake cewa ba dan tsoro ba, min al-masabbati wal ari, na azage ka a aibata ka, an tu'ayyara anta wa ikhwatuka anna abakum jaza'a inda al-maut la qultuha, kar a zo a aibata ka da kai da ƴan uwanka cewa babanka yayi raki a lokacin mutuwa, da na faɗi ta. Walakin idza qultuha al'ana, in na faɗe ce yanzu, tabaqa lakum subbatun, aibu zai wanzu gare ku. Wannan fa Shehu Ibrahim ya zake kawa. Na kawo wannan ne saboda na ga wasu ƴan ɗariƙu suna fitar ƙafa daga cikin abin da suke faɗa, suna cewa suna maganganun banza ce. Kaga akwai bambanci akwai abin da ilimi ya tabbatar da hauka. To lokacin da ya kawo wannan, fakara da rasulullahi, sai manzon Allah ya fita, walam yasma minhu al-kalima, bai ji kalma ko ɗaya ba da zalika bayan wannan. Atahu al-Abbas, sai Abbas izo, wa qala lahu, ya ce masa: laqad qala al-kalima, ya fa faɗi kalman nan. Qala ar-rasul, sai manzon Allah ya ce: walakin ni ma sami'tu, sai dai ni kuma ban ji ba. Kaga tsakanin baban annabi, Abbas ya ce ya faɗa, annabi ya ce to ni ai ban ji ba. Ya ce falamma mata, lokacin da ya mutu, qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce: sa'astaghfiru laka, zan nema maka gafara, malam unha an dalika, matuƙar ba a hana ni akan wannan ba. Qala ba'd sahaba, sai wasu daga cikin sahabbai suka ce: idan ashe ko nastaghfiru li aba'ina al-mushrikin, za mu nemi gafara ga iyayenmu mushrikai. Fa nazalan hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka. Qila li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama: Abu Talib kana yuhibbuka wa yansuruka wa kana yahinnu alayka bima nafa'atahu. Wato yana annabi yana Abu Talib yana son ka, ya taimake ka, ya ji tausayin ka, ya maka kaza. Qala, sai ce: wajadtuhu fi wasdin nari fa akhrastuhu hatta sara kharijan nari fi, har zuwa ƙarshe. To da Shehu Ibrahim Inyas ya gama, sai yake cewa: hadha huwa sahihu fi islam Abi Talib. Wannan ita ce ingantacciyar magana akan musuluncin Abu Talib, cewa Abu Talib bai musulunta ba, in ji Shehu Ibrahim Inyas. Sai ya ce wa ahlul baiti min wa ahlul mahabbati min ahlul baiti, wa'inda suke masoya ne daga cikin ahlul baiti, ma'ana wanda suke da'awan san ahlul baiti. Sai ya ce yadda'una islamahu, suna da'awar ce Abu Talib ya musulunta. Sai ya ce walakin ma sahha, sai ce wannan magana bata inganta ba. Lamma qalu ko innahum sayastaghfiruna li abaihim al-mushrikin nazalat, sai wannan aya ta sauka. Kaga wannan shine mawqifin shi Ibrahim. To su yan Shi'a a gurin su faɗar wannan yanzu su kuma zagin annabi ne, cewa baban Sayyidina Ali ba musulmi ba ne.
Gashi Shehu Ibrahim Inyass ya tabbatar, gashi Shehu Abdullahi Gwandu ya tabbatar. To ita kuma wannan matsalar, in ka tafi Diya'ut Ta'wil na Shehu Abdullahi Gwandu, ita ma haka i kawo kanta. Min ba'd ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, sai ce anna bi amma tu al kufri. Sai ce rawal Bukhari marfu'an, al-Imam al-Bukhari ya rawaito anna Aba Talib lamma hadaratu wafatu, yayin da alaman mutuwa ta zo masa, dakala alaihi Rasulullahi wa indahu Abu Jahal wa Abdullahi bin Umayya, fa qala: ya am, qul la ilaha illa Allah kalimatun uhajju laka biha inda Allah. Wannan hadisin da muka karanto har zuwa ƙarshe, sai ya ce fa kanat akhiru kalimatin qalaha, ƙarshen kalmar da Abu Talib ya faɗa, innahu ala millati Abdul Muttalib, ina kan tafarkin Abdul Muttalib. Fa qala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce: amma inni la astaghfiranna laka ma lam unha anhu, wallahi zan neman maka gafara matuƙar ba a hana ni ba. Fa qala, sai yake cewa wato zan neman maka gafara matuƙar ba a hana ni ba. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka. Qala, sai Shehu Abdullahi Gwandu Balaraban mutanen yamma ya ce: qala huzzaq wa ahlut tafsiri, masu hazaƙa malaman tafsiri sun ce, la yushkilu ala hada kaunu Abi Talib, wannan ba matsala ba ne kasancewar Abu Talib mata bi Makkata, ya mutu a Makka. Saboda akwai wanda suke ce ai ba zai mayu ba, ai Abu Talib tun a Makka ya mutu, wannan ayar a Madina ta sauka. Sai ce ba iskali ba ne. Sai ya ce wal aya nazala fi ghazwati Tabuka, aya ta sauka a yaƙin Tabuka, li'annahu alaihi salam, saboda manzon Allah kana yastaghfiru lahu, tun daga lokacin da Abu Talib ya rasu a Makka, annabi yana neman masa gafara ila waqti nuzuliha, har zuwa lokacin da wannan ayar ta sauka a Madina. To a Madina ne sai Allah ya ce: ma kana lin nabi والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. قال الثعالبي، الإمام الثعالبي sai yake cewa fal ayatu, wannan ayan nasikatun, ta shafi li af'ali ko li fi'lihi, ga aikin annabi da yake yi tun a baya. Sai ya ce iz af'aluhu fi hukum ash-shar'il mustaqar, hukuncin wato aikin annabi a cikin hukuncin shari'a tabbatacce ne. Walakin almu'minuna yastaghfiruna limautahum, sai dai masu iman mu'mini suna neman gafara ga matattunsu. Falidhalika adkhalu fi nahyi ko udkhilu fi nahyi, saboda haka aka shigar da su cikin hani. To da Shehu Abdullahi Gwandu ya gama kawo wannan maganan, kaga su yanzu in Shi'a kawo wannan maganan da tabbatar da ita a gurin su zagin annabi ne cewa Abu Talib ba musulmi ba ne. Kuna ganewa? To sai yake cewa waƙila, wasu malamai sun ce duk wanda yake da Diya'ut Tawil na shi Abdullahi Gwandu ya je ya duba mujalladinsa na ɗaya a Suratul Tauba zai gani, ko mujalladinsa na biyu a Suratul Tauba zai gani. To da ya gama sai ce wakila, wasu sun ce nazala fi ziyaratihi, wannan ayat ta sauka ne lokacin ziyarar annabi li ummihi, ga mamarsa, lima fi Muslim, saboda abin da ya zo cikin Sahihu Muslim, annahu zaraha wa baka, annabi ya ziyarce ta yi kuka. Wa qala, ya ce: ista'adantu rabbi fi ziyaratiha fa azina li, wasta'azantuhu fil istighfar laha falam ya'dal li. Sai ya ce wa fihi dalilun ala jawaz al istighfar li ahya'ihim, id huwa talabu tawfiqihim lil imani wa huwa du'a'u Ibrahim li abihi. Kaga Shehu Abdullahi wanda da yake malami ne, ya san matsalar, malamai sun tattauna ta. Da ya kawo wancan matsalar ta farko akan Abu Talib, sai ya ce to akwai malaman da suka ce wannan ayar tana magana akan mahaifiyar ma'aiki ne lokacin da ya je ya kai mata ziyara. Kun ga matsala ce kenan da ya san akwai ta a ilmance. So abin da nake cewa daga ƙarshe shine irin wannan matsalar da malamai suka tattauna ta a ilmance, ragowar mutane su ji tsoron Allah su daina komawa suna turo jahilai da sunan cewa an halatta jinin wane. Matsalar karatu a batta gawa ga masu karatu. In har akwai wani abu da gwamnati za ta yi, to ta kira kowane ɓangare ta tsawatar. Amma maganan kawai wani ya faɗi matsalar da yake akwai ta a ilmance, wani ya miƙe ya ce ya halatta jinin shi saboda wannan mutumin nan yana da mabiya, yana da masu goyon baya. Anya kuna ganin wane ya tashi ya je ya kashe wane, yana da ɗaliban da sun san wane ne, anya kuna ganin za a zauna lafiya? Eh, so wannan shine abin da nake so mutane su gane.
Yanzu wannan matsalar da muka kawo yanzu, al-Imam Abu Jafar Muhammad bin Jarir Tabari, wanda ya rasu hijira 310, a je a karanta tafsirinsa ƙarƙashin wala tas'al an ashabil jahim, za a ga fahimtarsa akan wannan matsalar. Abul Faras Abdurrahman bin Ali ibn al-Jauzi, wanda ya rasu hijira 597, a cikin al-mawdu'atu nashi, lokacin da ya kawo hadisan da suke magana an ce iyayen Annabi an raya su, a dai za a ga me ya faɗa. Abul Abbas Ahmad bin Umar al-Imam al-Qurtubi, mai tafsirin Qurtubi, kaga a aqida ba ash'ari ne ko? To a je a karanta a ga me al-Imam al-Qurtubi ya faɗa a ƙarƙashin wannan hadisi. Al-Imam Abu Zakariya Yahya bin Sharaf an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya rasu hijira 676. Duk ɗalibin da yake da littafin Sharhu Sahih Muslim ya duba, da Abul Abbas al-Qurtubi da al-Imam an-Nawawi, dukkan waɗannan mutanen a aqida ash'ariyawa ne. Idan aka koma kafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya zo, ya rasu 728, Shamsuddin Zahabi 751, Al-Hafiz Ibn Kasir 774, Mulla Aliyul Qari ya rasu hijira 1000 da ainihin wato 100, Mulla Aliyul Qari. Sannan abin da zai baka mamaki, cikin malamai da suke da wannan fahimtar akwai Alqadi Abul Fadl Iyad bin Musa bin Iyad al-Yahsubi al-Busti al-Maliki. Kun ga littafi ya rubuta sukutum akan Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, amma yana cikin malaman da suke da wannan fahimtar cewa kaza ne. Al-Imam al-Qadi Iyad ya rasu 400, 544 ya rasu. Duka wa'ancan malaman ma, su al-Imam an-Nawawi, su Ibn al-Jawzi, al-Imam al-Qadi Iyad ya riga su zuwa. So kiran da nake yi, wannan ƙofar kada a buɗe ta. In ba inda ɗaukar doka a hannu ya zama alheri ga ƙasa, babu. Mutum ya fito, shi ba jami'in tsaro ba, shi ba gwamnati ba, ya zo ya bayani a social media ya ce ya halatta jinin wane, kuma zai aimatar wai da kaza, kuma ana kallon shi ba abin da ya faru. Kiran da muke yi, wannan matsalar gwamnati ta ɗauki mataki, ta tsawatar, ta yi abin da ya dace a kai wajen hana mutane ɗaukar doka a hannu. Wannan mu shine kiran da muke. Kuma dan Allah ku daina turo jahilai su shiga matsalar da take ta karatu ce. Matsalar karatu a batta gawa. Shi yasa abin da yasa na ɗauko wannan littattafan, saboda dukkan su sun yarda da wannan littattafan, tunda sun yarda da Shehu Abdullahi Gwandu, a je a duba a gani shi matsalar nan ya kawo ta a matsayin shi ya santa a ilmance, akwai malaman da sun ce kaza ko bai faɗa ba. Da wani sun san haka ne, a daina turo jahilai ana raɓewa don biyan buƙata da su. Wannan mu shine kiran da zamu yi a wannan gaba. Allah kuma ya ba gwamnati ta yi abin da ya dace, dan a can in ba a tare rigimar ba, ana halatta jinin wasu a can. To nan gaba ba akan wannan matsalar ba, akan wata matsala ma in ka saba da su a kanta, suna iya halatta jininka, su ce shikenan a je a ɗauko mutum. So ni wannan ne shine shawarar da nake bara. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.